A ci gaba da fafutukar lalubo hanyoyin samun dawwammamen zaman lafiya a jihar Filato ta Najeriya, wata ƙungiya ta shirya wani taro na matasa a Jos, wanda ake fatan zai taimaka wajen kawo ƙarshen tare da hanyoyin da wasu ke yi don kai hare-hare kan matafiya. Ilyasu Kasimu na ɗauke da wannan rahoton.
Stand up, go straight to that man there and tell him what I told you.
Malam Charles Dixon kenan yake gudanar da wata 'yar wasa ƙwaƙwalwa kan al'adar yada jita-jita da labaran ƙarya a wajen wani zaman tattauna matsalar kai hari ga matafiya yayin rikice-rikice, wanda ya kankama a ɗakin taron Daɗin Kowa Youth Center a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Oh, it's nothing to Bukuru. What did they tell you?
It's Charles Dixon talking about early warning.
That's what they told you.
Hikimar wannan 'yar wasa ƙwaƙwalwa ita ce a nuna yadda labaran ƙarya ke zama alamu na farko na rikice-rikice da kan kai ga tare hanya domin a hari matafiya.
Shekara 3 an yi hatsari a Leeds, wannan gada ɗin. Motoci sun ƙone. Bayan shekara 2 sai wani ya ɗauka masu turawa Facebook ya tura. Gashi nan mutanen Bom sun tare hanya suna ƙona motoci. Sai hankali ya fara tashi a express daga Gera Junction zuwa can, ana so a so tare motoci. Kaga masu haddasa fitina su ne.
Titin Bukuru Express Road a ƙaramar hukumar ta Jos ta Kudu yana ɗaya daga cikin gurare da wannan matsala ta kai hari ga matafiya yayin rikici kan faru. Shi yasa ƙungiyar J-Town Ambassadors, wacce ta shirya wannan zama, ta gayyato sarakuna, shugabannin addinai da na matasa daga yankin na ƙaramar hukumar Jos ta Kudu domin a zauna a samu maslaha ga wannan matsala.
Mun gan kuma abin da ke faruwa a Jos ba mai jin daɗin sa. Yawanci mu, kamar ni, rabin family na Muslim ne, rabi Christian. Sunana Suleiman Umar, amma ne Christian. So people like me have to interfere in this. Sai mu yi magana, mu ce ma mutane mu ɗaya ne. Don mu da muke zama, muna zama lafiya mu a Rayfield ko a Abuja ko a ina, in ba mu yi magana ba wannan abun ba zai ƙare ba. Sai mu sa baki a ciki.
Cewar su yanzu ba 'ya'yan arziki ba ne, an watsar da su, so suna hana mu bacci.
Dukan ko kai Kirista ko kai Muslim, mu sani dukan mu halittar Allah ne. Bai baka wani izini ka ɗauka rai wani.
Cikin watan Oktobar da ta shige ma, wasu matafiyan su 25 suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai wa ayarin motocinsu a kan titin Rukuba Road a Jos ta Arewa.
Alhamdulillah, rikicin da aka yi a nan wajen gada biyu aka kashe mutanen nan, an ka duba Bukur, inda da ne da Bukur ta ɗauka, amma wannan karin ba abin da ya faru saboda irin wannan wayar da kai da ake mana.
Akwai wani yaro da na bashi aiki a crisis na 2001, sai na ce mishi gaskiya, Chris, ka je ka yi faɗa, ga ana kashe mutanen ka. Sai ya ce min, a'a, ina da salary da zan ɗauka na wata 3, me zai sa ni in je in yi faɗa a kashe ni? To ni a gani na rashin abin yi ne.
Daga Jos, Nigeria, Iliyasu Kasimu, Taskar VOA.